Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Ga mu yau ma da ainihin bayani akan fa'idoji da mukan iya samu daga abincin da muke ci ko ‘'ya'yan itatuwa da mukan ci. Wato kamar yadda muka yi bayani a baya, da muka kawo muku bayani akan fa'idar da za mu iya samu daga cikin ayaba, da fa'idar da za mu iya samu daga cikin na'ana'a, da fa'idar da za mu iya samu daga cikin lemon tsami, da kuma fa'idar da za mu iya samu daga cikin goruba. To ga mu da bayani akan ainihin man zaitun da kuma fa'idar da za mu iya samu daga jikinsa, da kuma ainihin kariya da zai iya ba wa jikinmu daga cututtuka ko kuma magance mana wasu cututtuka da suke damun mu. Kuma muna kawo muku wannan bayani ne daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Kuma za mu zayyano waɗannan fa'idoji ne aƙalla guda 11, amma za su iya fin haka, amma saboda taƙaitar ilimin mu shine za mu kawo guda 11. Man zaitun wani mai ne da ake samun sa daga itaciyar zaitun da Allah mai girma da ɗaukaka ya ambace ta a cikin Alƙur'ani mai girma, inda ya rantsuwa da ita a farkon surar. A farkon surar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Ina rantsuwa da itacen tin da kuma itaciyar zaitun," wanda wasu malaman suka fassara cewa tin ana nufin ɓaure. Sannan dai cikin Suratun Nur Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ta da itaciya mai albarka, wato ita itaciyar zaitun ɗin. Lallai dukkan abin da Allah ya ambace shi da mai albarka, to labudda dole ne kasance mai albarka, wato dole ne kasance hakan. Hakanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ku ci zaitun kuma ku shafa a jikinku, saboda bishiya ce mai albarka." Tirmizi ne da Ibn Majah suka rawaito. Waɗannan hujjoji sun isa izina ga musulmi ya san cewa wannan mai na da fa'ida mai girma ga lafiyar ɗan adam. Babban abin farin ciki gare mu shine kullum mu'jizar manzonmu sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani mai girma sai ƙara fitowa fili suke kamar rana lokacin azahar. Ba wani abu ya sa muka yi wannan magana ba, sai irin yadda bayan Alƙur'ani ko manzonmu sallallahu alaihi wasallama sun faɗi wata magana shekaru aru-aru masu yawa da suka gabata, sai kuma yanzu binciken zamani a wannan lokaci namu ya tabbatar da hakan. Bayan gano sakamakon binciken, sai su dinga tutiya, wato su Turawa kenan, alhali ba su san cewa mu tuni manzonmu sallallahu alaihi wasallama ko littafinmu mai girma Alƙur'ani ya sanar da mu hakan ba. Game da man zaitun ma haka al'amarin yake. Bayan da tuni Allah da manzonsa suka albarkaci wannan itaciya, sai kuma gashi binciken kimiyya na zamani ya gano wasu daga cikin amfaninta ga lafiyar ɗan adam. Kaɗan daga cikin amfanin man zaitun ga lafiyar mu sun haɗa da: amfanin man zaitun na ɗaya, gyaran gashi. Amfanin man zaitun na ɗaya, gyaran gashi. Da farko a samu man zaitun mai kyau, a ɗumama shi kamar tsawon minti 10. A tabbatar an tsefe gashin kai tun da farko. Sai a riƙa ɗiba da hannu ana shafa shi ƙarƙashin gashin har sai an game gashin kan gaba ɗaya. Bayan an kammala shafe gashin kai da man, sai a rufe shi da hular leda. A jira tsawon minti 30, sai a wanke kan da man shampo da na kwandishina. Haka za a ci gaba da wanke gashin kai, za a samu canji domin gashin zai zama mai sheƙi da santsi da laushi da kuma tsayi, insha Allah. Amfanin man zaitun na biyu, amfanin man zaitun na biyu, gyaran fata. Man zaitun na taimakawa wajen gyara fata kamar yadda masana suka tabbatar. Kuma kamar yadda muka gabatar a farko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai zaitun a yi amfani da shi a kuma shafa shi. Amfani da man Na taimakawa fatar jikin bil'adama ta kasance mai taushi, sheƙi da kuma sumul, saboda yana ɗauke da sinadarin vitamin A da kuma vitamin E, wanda dukkaninsu na taimakawa fata. Amfanin mai zaitun na uku, amfanin man zaitun na uku: ƙarfafa garkuwar jiki, ƙarfafa garkuwar jiki. Yana ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam domin yana yaƙi da ƙwayoyin cutar virus, bacteria, fungus, fighting virus, bacteria, fungus da sauransu da sauransu. Waɗannan ƙwayoyin cututtuka suke haddasa matsalolin lafiya ga ɗan adam, musamman da zarar sun samu garkuwar jiki marar ƙarfi. Amfanin man zaitun na huɗu, amfanin man zaitun na huɗu: rage haɗarin kamuwa da ciwon daji, rage haɗarin kamuwa da ciwon daji. Sakamakon yawan sinadarin da ake kira antioxidant substances da harshen Turanci, ya sa man zaitun ke ba da kariya ga haɗarin kamuwa da cutar daji. Amfanin man zaitun na biyar, amfanin man zaitun na biyar: rage haɗarin kamuwa daga cututtukan zuciya, rage haɗarin kamuwa daga cututtukan zuciya. Akwai wasu sinadarai da ake kira cholesterol da harshen Turanci, waɗanda suke da illa ga zuciya. Yawan amfani da man zaitun na rage yawan sinadarin cholesterol, wanda idan yayi yawa a cikin jini yake da illa ga zuciya. Amfanin man zaitun na shida, amfanin man zaitun na shida, wato amfanin man zaitun na shida: daidaita hawan jini, daidaita hawan jini. Kamar yadda bincike ya nuna, hawan jini na da alaƙa da zuciya da kuma yadda jini ke kewayawa a cikin ɗan adam, a jikin ɗan adam, saboda zuciyar ce ma ke harba jinin zuwa sassan jikin ɗan adam. Haka kuma shi wannan sinadari na cholesterol da ke cikin jini na da illa ga zuciya kamar yadda muka ambata a baya. Don haka kenan yawan amfani da man zaitun ke taimakawa wajen daidaita hawan jini. Magance ciwon jiki. Amfanin man zaitun na bakwai: magance ciwon jiki. Amfanin man zaitun na bakwai: magance ciwon jiki. Saboda kasancewarsa mai ƙunshe da sinadarai masu mahimmancin gaske, yasa yawan amfani da shi ke magance ciwon gaɓoɓin jiki. To masu sauraro, za mu ɗan dakata a nan dangane da kawo muku bayani akan fa'idoji na man zaitun ga ainihin lafiyar mu. Mun tsaya a ainihin amfani na bakwai. Insha Allah a shirinmu na gaba za mu shiga ainihin, za mu tashi akan amfani na takwas. Allah ya ba mu ikon dacewa. Kuma dai muna sake tunasar da ku wannan bayani da wannan shirye-shirye suna zuwa muku ne daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY, Komai da Ruwanka MY. Wassalam, ku huta lafiya.